Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce. Kashi na 12. Da sauri ta ce, "You must be stupid, Rafiq. Da ka manta da cewa wace ce mamarka. Ka manta wace iriyar mace ce ita? Ka bari an ga yake controlling ɗinka? Ka kalli yadda kake yanzu. You are miserable." Alhaji ya ce, "Rafi'a, ki kula da yadda kike wa yayanki magana, bai yi ƙarya ba. Tabbas abin da Saude ta gaya miki gaskiya ne. Zaid ne ya nemi alfarma a ɓoye miki saboda kina iya shiga wani hali a matsayinki na mace. Amma tabbas mamun ku kwarto ta kawo ɗakin aurenta. Mamun ku ta daɗe tana cin amana ta." Cikin tsananin ɓacin rai Rafi'a ta ce, "Duk wanda ya yarda da wannan is a stupid idiot. Wallahi sharri aka yi mata. Shi ma kiri babu a inda baya yin makircinsa." Ta ɗaga hannayenta sama ta ci gaba. "Amma wallahi, tallahi, billahi, da yardar Allah da izinin Allah, duk wanda ya wa mami na wannan sharrin sai ya ga sakayya a kansa. Ba zan taɓa hutawa ba har sai na bi mata haƙƙinta. Ya Allah, ko yau na faɗi na mutu, Allah ka bani hanyar sakawa uwata. Ya Allah, ka amshi addu'ata ka bani iko, amin." Wani irin dum suka ji a cikinsu ga baki ɗayansu. A jikinsu suke jin wannan addu'a ta Rafi'a karɓaɓɓiya ce. Sau da hankalinta ya tashi matuƙa. Zaid da Alhaji Habib bakinsu ya mutu muris. Rafi'a ta juya da gudu ta haye sama tana kuka. Rafiq kuwa hankalinsa ya gama tashi. Abin da yake gudu ne ya faru. Zaid ya saurin bin bayan Rafi'a. Sauda ta dafe kanta takaici 10 da 20. Yaran mijinta sun mammare ta a gaban mijinta, amma ya kasa cewa komai. Kila nan gaba bel za su sa su yi mata mugun duka. Wai har Rafi'a ta iya ɗaga hannu ta mare ta. Rafiq ma haka. Tab dijan. Aiko sun tsokalo wa kansu tsuliyar dodo. Ita kaɗai ta san abin da za ta musu. Ba shegen bokan da zai ci kuɗinta wannan karan, da kanta za ta yi maganin su once and for all. Ita kaɗai take ta maganarta. Alhaji Habib ya shigo ɗakin matar shi. Tana ganin shi ta fara murmushi. "Alhaji, ka shigo?" Ya ce, "Eh Saudi, haƙuri na zo in baki akan abin da yara suka miki, ba su kyauta ba." A ranta ta ce, "Jar uba, wato ba zai iya bani haƙuri a gaban su ba nan kansu ce ya musu ba daidai ba, shine zai biyo ni ɗaki." A fili kuma ta ce, "Haba Alhaji, ni ko ɗaya ban riƙe sa a raina ba. Ai ɗana kowa ne, na mata uzuri. Tana cikin tsoro da ruɗani. Amma wallahi Alhaji, ni a gare ni ba komai." Har ran shi ya ji daɗi. Ya dube ta yana faɗin, "Shi yasa nake son ki Saude, na gode." Bayan magariba Uncle Zaid ya shiga ɗakin Rafi'a da sallama. Ciki ciki ta amsa don tana jin haushin kowa a gidan. Kan side drawer ya zauna ya ce, "Rafi'a." Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Kai ma ka yarda da kasafin da aka yi wa mamun mu ko?" Zaid ya ce, "Ban taɓa yarda ba Rafi'a. Mami ba haka take ba." Farin ciki ya lulluɓe ta. Da sauri ta juyo inda Uncle Zaid yake zaune. Ta riƙo hannun shi biyu ta ce, "Uncle Zaid, ka taimake ni mu gano inda mami take. Uncle Zaid, so nake a wanke ta daga zargin da suke mata su duka har Daddy ya dawo da ita ɗakinta. Uncle Zaid, so nake duk wanda yake bayan wannan manaƙisar ya wahala, ya wulaƙanta. Uncle Zaid, ka taimake ni." Zaid ya sauke gorin numfashi ya ce, "Rafi'a, it's not easy. Abin ba mai sauƙi ba ne kamar yadda kike tunani. Wallahi babu inda ban nemi mamun ku ba. Amma zuciyata tana bani da inda take she is safe. Da na san inda zan je in ganta da zan fi kowa jin daɗi." Rafi'a ta ƙara katse shi da faɗin, "Uncle Zaid, dole mu nemo mami." Zaid ya ce, "To Rafi'a, ta yaya?" Ta ce, "Mu je ga Baba Tijjani. Na fi zaton ya san inda take." Zaid ya ce, "Wallahi na fi sawu nawa ce min yake shi ma neman ta yake yi." Rafi'a ta miƙe ta zira hijab ɗinta ta ce, "Uncle Zaid, I don't believe Baba Alhaji. Ina ji a raina cewa yana ɓoye mana wani abu." Zaid ma ya miƙe yana faɗin, "Let's find out." A tare suka bar ɗakin don zuwa gidan su kakan su Rafiq. Rafi'a ta durƙusa gaban kakanta tana kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Baba Alhaji, me yasa ba za ka gaya mana inda mamanmu take ba? Haka kake so mu ci gaba da rayuwarmu ba uwa? Baka ga yadda rayuwar Rafiq ta koma ba?" Hankalin Baba Tijjani ya tashi, cikin i'ina ya ce, "Wai, wa ya gaya muku na san inda take?" Rafi'a ta ce, "Ka ji tausayin mu ka gaya mana. Watanni 4 kenan rabon mu da mahaifiya. Dan Allah ka faɗa mana." Baba Alhaji ya yi shiru. Can ya nisa ya ce, "Ni fa ba zan maiwa da Habib Aisha ba har sai gaskiya ta bayyana kanta. Sai Habib ya bambance." Sai a sannan zai da ya magana ya ce, "Baba, ba muna neman ta ba ne don ta koma gidan yaya. Ina so na tafi da ita gidana ne. Na san duk inda take kadaici ya ishe ta. Amma idan ta zauna gidana time to time za ta dinga ganin su Rafi'a." Baba Tijjani ya ce, "A'a Zaid, zan dai gaya muku inda take amma ba zai yi ka kai ta gidanka ta zauna ba. Ai akwai matsi da takura ga ka da iyali." "Haba baba, kar fa ka manta ko bata auri yayi ba ni mai kula da ita ne, mai tsare mata mutuncinta ne. Dan Allah baba kar ka hana ni." Mama ta ce, "Gaskiya ne Alhaji, ni na amincewa Zaid. Ka faɗa musu." Baba Tijjani ya ce, "Haka ne. Aisha na gidan gwaggonta da ke Malumfashi tsawon watannin nan, kuma har ta gama iddarta." Rafi'a bata san sanda ta rungume kakanta don murna ba. Ya ce, "Tafi can, ni karki karya ni." Asuba fara Uncle Zaid ya shirin tafiya Malumfashi. Dama Baba Tijjani ya bashi address da komai. Ya shiga yi wa Rafi'a ban kwana. Dan daga Malumfashi Kaduna zai wuce straight.
Yana shiga ya tarar da ita already ta shirya tana ma niyyar sauka ƙasa. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Uncle Zaid, ina kwana?" Ya amsa mata cikin sakin fuska yana faɗin, "Rafi'a, morning lectures ne da ke?" "A'a, wannan wankan Malumfashi ne." Da sauri ya girgiza kansa ya ce, "No way, you are so not going with me." A da gudu ta dawo gaban shi ta ce, "Uncle Zaid, kar ka mun haka. What if wannan ne lokaci na ƙarshe da zan ga mamana? Dan Allah ka je da ni. Kar ka hana ni." Zaid ya ɗan yi shiru, ya ce, "Rafi'a, makaranta fa?" Ta ce, "Uncle Zaid, kwana ɗaya dai. Gobe sai ka sa Ilyas ya dawo da ni. Dan Allah Uncle Zaid, please." Ba dan ya so bai ce, "Okay, mu tafi." Ta saki ihun daɗi ta rungumar shi ta ce, "Uncle Zaid, you are the best." Sun je sun gaida Alhaji Habib, amma ba su ce masa ga inda za su ba. A zaton shi makaranta zai kai ta. Bai tsaya bincike ba dan ya ga Rafi'a ta warware. Haka suka kama hanyar Malumfashi. Karfe 9 na safe suka isa Malumfashi. Ko kaɗan bai sha wahala ba ya gano gidan da mami take. Ya tuna sun taɓa zuwa da mamin da daɗewa. Da hannu ya nuna Rafi'a gidan ya ce, "Ki shiga ki ga ko nan ne, it's been long da na zo gidan." Ta fita da sauri har tana tuntuɓe. Sallama ta a ƙofar gidan ta shiga. Daga nesa ta ga mami tsaye tana ɗiban ruwa a drum. Da gudu ta ƙara sagunta tana faɗin, "Ga mami na! Mami na!" Gaban mami ya yanke ya faɗi. Muryar Rafi'a take ji. Kafin ta ankara Rafi'a har ta faɗo jikinta ta rungume ta. Gabaki ɗayansu suka fashe da kuka a tare. Gogo da ke cikin ɗaki ta saurin fitowa tana faɗin, "Lafiya Aisha?" Ganin Rafi'a tsaye ta bata amsar tambayar ta. Ta ce, "To ku shigo ciki mana, kwa tsaya a waje." Rafi'a ta ce, "Gogo, ina kwana, muna tare da Uncle Zaid ne." Gogo ta ce, "To yi maza ki shigo da shi." Bayan sun gama gaisawa Zaid ji yake yi kamar yau sallah ce a gare shi. Gani yake yi kamar ya fi Rafi'a murna. Mami ta kasa kallon shi don ta san bata kyauta masa ba. Ya ce, "Goggo, Goggo, zuwa ne na ɗauki Anta Aisha za mu koma can Kaduna da izinin baba." Goggo ta ce, "Eh, ɗazu muka yi waya da shi yayi Tijjanin, ya sanar da ni komai. Ban dai gaya mata ba ne. Zaid za ka ɗauke min ita bayan mun riga mun saba, amma ba komai. Allah ya tsare hanya." Mami ta ce, "Ni dai ba inda za ni, ina nan." Sai a sannan Rafi'a ta yi magana. "Don Allah mami ki yadda ki koma can." Ba su sha wahalar amincewarta ba, cikin lokaci kalilan ta tattara 'yan kayayyakinta suka ɗauki hanyar Kaduna. Kaduna. Anti Safiya tana can tana shirya kayan tarbar baki. Dan tun ajiya ya kira ta yi sanar da ita zai dawo da mami gidan shi. Ta yi na'am da zuwan mamin. Dan mami tana da kirki, ko ba komai za ta taya ta zaman kaɗaicin da take idan Zaid baya nan. Kuma za ta taya ta renon cikinta, dan ta kusa sauka. Ɗaki guda aka ware wa mami da Safiya ta sa aka gyara mata shi sosai. Bayan sun huta sun ci abinci Rafi'a ta bi mami ɗakinta. Kwance ta ganta akan gado. Ta zauna kan side drawer ta cire baki ta kira ta. "Mami." Mami ta zauna tana shara hawaye. Ta fara magana da take son yi wa Rafi'a tun ɗazu amma ta kasa. Ta ce, "Rafi'a, I'm so sorry. Na san kina da tambayoyi da dama da kike so ki min. Amma wallahi ban san ta yadda zan amsa miki su ba." Rafi'a ta yi murmushi ta dawo kusa da maminta ta rungume ta ta ce, "Mami, don't be sorry. Baki komai ba. Na san ko ke wace ce, kuma ina alfahari da ke. Ina alfahari da ke a matsayin uwata." Daɗi ya lulluɓe mami. Ta rungumo ita sosai tana hawaye. A ranta tana faɗin da ma Rafi'a fahimce ta kamar yadda Rafi'a ta fahimce ta. Kamar Rafi'a ta san tunanin da take yi ta ce, "Kar ki damu mami, shi ma Hamma zai dawo gare ki. Fishi da yayi mai yawa amma insha Allah zan sa shi a hanya har sai ya yafe miki, duk da ba laifi kika mishi ba." Mami ta ce, "Rafi'a, ko so ɗaya ban taɓa ganin laifin Hammanki ba. Ko da ke kika gani a yanayin da Rafiq ya gani wataƙila ki tsane ni fiye da yanda yayi. Dan Allah mami ki shiru, ni ba abin da zai taɓa sawa na tsane ki. Ke fa uwata ce, ko me kika yi wallahi ban zan tsane ki ba. Ina son ki mami na." Mami ta yi murmushi, ta jima bata irin farin cikin da ta yi yau ba. Rafi'a ta biya ta. Ta ce, "Always take care of your brother, he needs you." Ta ce, "Insha Allahu mami, I will and I promise." Mamin ta ce, "Ya daɗin ku?" Rafi'a ta ɗaga gira ta ce, "You still love him ko?" Mami ta fara blushing tana in'ina. "Ke kwanta, ni bana son sakarci." Rafi'a ta kwashe da dariya ta ce, "Kar ki damu, daddy is fine. Amma wai mami ba kya zargin kowa?" Mami ta ce, "'Yata bana zargin kowa, ba ma kyau zargi. Zato zunubi ne ko da ya zamo gaskiya. So always think good about people, okay?" Ta ce, "Okay mami." Ta gyara kwance ta kan cinyar mami, tana bata labarin makaranta. Mami ta ce, "Ki kwanta, kin ga da sassafe zai ce za ku tafi." Ta makale ka faɗa. "A'a mami, ni ki ce ya bani sai next week." Ta ce, "Ban isa ba, makaranta za ki koma, kin ga yau kin yi skipping school." Washe gari, Katsina. Tun dawowar Rafi'a Sauda ke bata wata iriyar kulawa. Bane bane ta ce, "Rafi'a, me kike so? Me za a yi miki?" Da yake zuciyarta tsarkakakkiya ce bata zarge ta da komai ba, sai kawai ta sake da ita sosai. Sauda ta ce, "Rafi'a, ina ganin fa Rafiq yunwa ce ta kama shi. Idan ba a yi a hankali ba za ta cinye masa 'yan hanji."
Rafi'a ta salati ta ce, "Bari ki ga in dafa masa abinci, dole ya ci wallahi." Sauda ta ji daɗi har cikin zuciyarta. Ta ce, "Ba sai kin wahala ba, already na riga na dafa muku fried rice. Bari in ɗauko muku, ki je can ɗakin ku cike da yayanki." Rafi'a ta ce, "Wow, mun gode, aunty." Da sallama ta shiga cikin ɗakin. Yana zaune akan kujera yana cin fried rice a takeaway da yogurt. A ranta ta ce, "Wato da ya ci abincin cikin gida ya gwammace ya siyo a waje kenan." Ta zauna ta ce, "Hamma, abinci kake ci? Gashi na kawo maka wani." Da ƙyar ya mata murmushi. Ta ce, "To bari in ci wannan tunda kai ka ci naka, kuma wannan ɗin ma fried rice ɗin ne." Ganin haka yasa ta zuba a plate ta hau ci. Sai da ta gama ta tsiya yogurt ɗin da yake sha a cup ta sha. Ta koma kusa da shi ta zauna, ta ɗora kanta akan kafaɗarsa ta ce, "Musulmi na ƙwarai shine yake runguma ƙaddarar shi mai kyau ko mara kyau, shine yake fawwala wa Allah lamarin shi, ya isar masa idan an zalunce shi. Hama, ba zan tilasta maka sai ka yafe wa maminka ba, amma ina so ka koma yadda kake da. Muskilanci bai kamace ka ba. Don't be sad again, please, be happy. I love you so much, Hammana." Yana so ya magana amma magana ta mishi nauyi. So yake ya gaya mata yana son ta shi ma fiye da yadda take son shi, amma sai ya kasa. Ya kasa cewa ko a. Da murmushi ta miƙe tana faɗin, "Don't be sad. Remember, be happy." Ta tattara plate ɗin ta fita daga ɗakin. Haka kawai ya ji jikin shi yayi sanyi. Washe gari. Rafi'a ta tashi da wani irin matsanancin ciwon ciki, sai kwarara amai take yi. Alhaji Habib da ke ɗakin sa ya ɗan zabura ya ce, "Saude, kamar kakarin amai nake ji." Saude ta miƙe da murmushi a ranta ta ce, "So soon? Har maganin ya fara aiki akan ku kenan. Very soon za ku yi slow and painful death." Amma a fili ta ce, "Ni ma haka nake ji, mu je mu duba." Tare suka bar ɗakin da sauri, suka ji kakarin daga ɗakin Rafi'a yake fitowa. Da sauri suka banka ɗakin. Kwance take a galaɓaice, jikinta da magadanta duk sun ɓaci da wani irin amai kore. Cikin kiɗima Alhaji Habib ya hau kan gadon yana ƙoƙarin cicciɓo ta, bai damu da yadda jikinta yake a ɓace ba. "Rafi'a, me ya same ki?" Da ƙyar ta ce, "Daddy, cikina. Daddy, ciwo yake min sosai." A firgice ce, "Bari a kai ki asibiti, stay still. Sauda, je ki dubo min Hafiz ko Zaid, ki sauri." Sauda ta fita da gudu kamar gaske tana murna. Ta ce, "Ba asibiti ba, ko ina za ku je sai ta mutu. Ba ita kaɗai ba, har Rafiq ɗin idan an bincika shi ma yana can halin da take ciki. Rafi'a, bari in je in ɗauko mota mu kai ki asibiti, kin ji?" A walce take magana ta ce, "Daddy na, ka ce ka yafe min." "Rafi'a, yi shiru, baki min komai ba, kuma na yafe miki. So save your breath, asibiti za mu je." Ta yi murmushi ta ce, "A'a Daddy, just hold me, ba sai mun je asibiti ba. Ka min addu'a kaji." Bai san lokacin da ya fara mata duk wata addu'a da ta zo bakin shi ba. A hankali ta ce, "Na gode, I love you." Bai fasa addu'ar ba. A cikin addu'o'insa ya ambato kalimatu shahada, ya ji ta bi shi ta amsa, sannan ya ji jikinta ya ɗan yi nauyi. Hafiz ne tsaye tare da Zaid suna tattaunawa suka ga Saude ta fito a rikice. A tare suka ce, "Lafiya?" Ta ce, "Ba lafiya, Rafi'a ce take ta kwarara amai." A yi rige-rigen shiga gidan suka dinga yi, suka haye sama. Rafiq ma ya ji lokacin da Saude ke maganar, bai san sanda ya bi bayan su ba. Daidai na Alhaji Habib ya ji kamar Rafi'a ta masa nauyi, ya yi saurin cicciɓarta. Su Hafiz suka shigo cikin ɗakin. Gabansu ne ya mummunan faɗuwa duka. Hafiz ya ƙarasa gare shi ya amshe ta daga hannun yayin shi. Zaid kuwa kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta maimaitawa. Kallo ɗaya mata ya san ba ta da rai. Hafiz ma ya gane. Alhaji Habib ya ce a garzaya a kai ta asibiti. Hafiz ya ɗan sassauta murya ya ce, "Yaya, sai dai mu yi haƙuri. Rafi'a ta riga mu gidan gaskiya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Habib ya shiga faɗi. Saude kuwa ihu ta kurma. A ruɗe Rafiq ya shigo. Bai kula da halin da suke ciki ba ya ce, "Daddy, na tayar da motar, mu tafi a kai ta asibitin." Hafiz na matse kwalla ya ce, "No need, Rafiq, your sister is dead already." Da ƙarfi ya ce, "What?" Ya ƙara sagunta da sauri, ya ga idanuwanta a buɗe, wuyanta a sake. Rafiq ya yi luwu ya faɗi ƙasa sumamme. Saude ce ta nufi gurin Rafiq tana kururuwa. Faɗi take, "Yau mun banu, shi ma ya mutu." Zaid da ke tsaye tun ɗazu ya kasa motsi sai hawayen da ke bin kumatun shi. Ya tuno sanda Rafi ake roƙa shi ya bata ta je Malumfashi. Da ya hana ta bin shi da ya tsani kanshi har abada. Ya share hawayen shi ya taka har toilet ɗin Rafi'a ya ɗebo ruwa a cup. Ya zo ya yayyafa masa. Rafiq ya tashi zumbur. Mamaki ya lulluɓe Saude. Ya aka Rafiq ya tashi? Dama bai mutu ba? Rafiq ya fashe da kuka tare da rungume Zaid. "Uncle Zaid, Rafi'a ta tafi ta bar ni. Rafi'a ta mutu. She was in my room yesterday, telling me she loves me. Uncle Zaid, why didn't I tell her I love her back? Ina son ta wallahi sosai. Ta dawo, I so much hate myself right now." Duka ɗakin suka fashe da wani irin kuka mai tsima rai. Hafiz ne ya ƙarfin halin cewa ai gaggawa kai ta makwancinta. "Bari in je in sanar da gidan rediyo.
Ƙarfe 10 za a yi jana'iza. Alhaji Habib ya koma kamar mace, kai kawai ya iya ɗagawa. Zaid ya ce da Hafiz, dan Allah ai prolonging ɗin shi zuwa azahar. Hafiz ya ce, saboda me? Ai gwara a kai ta gidanta na gaskiya. Zaid ya ce ina zuwa, ya fita da sauri. Bai tsaya ko ina ba sai gidan Baba Tijjani. Nan ya shaida musu mutuwar, ya ce Allahu Akbar. Zaid ya ce, Baba, so nake ka kira mami ka gaya mata. Ilyas ya ɗauko ta ita da Safiya. Ba za a kai Rafi'a ba sai mami ta zo ta yi mata addu'a. Ba musu ya lalubo ta a waya ta ɗauka da sallama. Baba, ina kwana? Ya amsa ta da wani irin yanayi. Yanda ta ji muryar shi ta tabbatar ba lafiya ba. Gabanta ya tsananta faɗuwa, don tun da Rafi'a ta tafi ta ji jikinta yayi sanyi kalau. Ya ce ki shirya ke da matar Zaid, direban shi zai ɗauko ku ya kawo ku Katsina. Cikin dabircewa ta ce, lafiya baba, waye ba lafiya? Mama ce? Ya ce a'a, mamaki tana can ɗaki kalau take. To baba gaya min, don na san tabbas ba lafiya ba. ‘Yan nasihohi baba ya fara yi mata akan ɗaukar ƙaddara. A nan ta gano mutuwa aka yi. Cikin rawan murya ta ce, baba, Rafik ya rasu ko? Ya ce a'a, ba Rafik ba ne, ‘yar uwarsa ce. Wasu zafafan hawayen tashin hankali ne suka kwararo daga idanta. A hankali ta ce, Rafi'a? Baba ya ce ita ce Aishatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Jikinta ya fara rawa, ta zube akan kujera. Haƙuri zaki Aishatu, yau da safe ta tashi da amai. Da ƙyar ta ce, baba, Safiya za ta taho, amma ni ba zan zo ba. A gaggawa kai ta makwancinta. Ubangiji Allah ya fiye Rafi'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa can ta fiye mata nan, Allah ya sa aljanna Firdausi ce makomarta. Amin. Duk ta katse wayar. Zai dai ce, baba mai ta ce? Ta ce ku kai Rafi'a ku rufe ta, ba za ta zo ba. Zai dai ce a'a baba, ta zo dan Allah, bari in sake kiranta. Baba ya dakatar da shi, a'a Zaid, ka ƙyale ta. Can din dai zai fiye mata kwanciyar hankali, a bata space, she's a mother. Ba dan Zaid ya so bai rabu da ita, suka tashi suka koma gidan Lema. Mami ta iske Safiya ɗaki ta ce, Safiya, sai ki shirya ko? Tafiya ta kama ki Katsina. Yayin da matar Zaid ta ga mami ta san ba lafiya ba, don kuka take yi. Mami, lafiya? Rafi'a ce ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ta fashe da kuka. Mami ta yi saurin fita daga ɗakin. Sai da ci kukanta ta gode wa Allah kafin ta kira mijinta Zaid. Ya tabbatar mata da mutuwa, ya ce yanzu ma wanka za a yi mata, ƙarfe 10 za a yi jana'izarta. Ya tambaye ta ya mami, ta ce ga ta nan dai, Allah ya ɗora mata tauhidi, ta yi tawakkali. Ya ce Allah sarki mami, to ki lallaɓa ki shirya, Ilyasu zai kawo ki, Allah ya kiyaye hanya. Ta amsa da amin. Bayan tafiyar matar Zaid, mami ta fito falo, ta zauna ta shiga tunani. Allahu akbar. Daidai nan suka rabu shekaran jiya. Ta tuna yadda Rafi ake tana niƙa ta tun zuwan su Kaduna, yadda bata yadda ta yi nesa da jikinta ba. Ta rungume ta ta kwanta akan cinyarta. Ko toilet za ta shiga sai ta riƙe hannun mami ta ja ta har bakin toilet ɗin. Ashe duk na ban kwana ne. Ta tuna lokacin da za ta tafi. Har ta fita ta dawo da gudu ta ce, mami, ki ce Allah ya min albarka. Ta yi dariya ta ce, Allah ya miki albarka Rafi'a, Allah ya baki miji na gari wanda zai kula min da ke. Ta yi dariya ta ce, ina son ki sosai mami na. Ni ma ina son ki sosai Rafi'ata. Mu je in raka ki, Uncle Zaid ɗinku na waje yana jiran ki. Nan mami ta fashe da kuka mai tsima zuciya. Allah ya gafarta miki Rafi'a. Na yafe miki duniya da lahira. Allah ya haɗa fuskokin ma aljannar Firdausi. Karfe 11 na safe Rafiq ne kwance akan gadon asibiti. Dan a makabarta ya sumi yayin da aka binne Rafi'a. Daga gidansu zuwa makabartar ya suma ta kai sau 5. Da an ce a mai da shi gida sai ya ce a ashi bai yadda ba, da shi za a yi jana'izar kanwarsa. Kafin a rufe ta ya suma, bayan an rufe ta ma haka. Malesh ne ya ce da Hafiz, Uncle Hafiz, bari in kai shi asibiti ya samu ya huta a can. Hafiz ya ce kayi dabara Mahmud. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!